Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 16. Ba sauraro, kada ku manta ku danna subscribe, danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ami za ta buɗe baki ta magana, na ce mata don Allah kada ta ce komai, farin cikin Baran shine farin ciki na. Wannan kenan. Dadi Mudassir, akwai wani babban abokin shi Alhaji Mansur Anka, wanda yake da 'ya'ya maza 'yan biyu kamar yadda Dadi yake da su. Kullum roƙon shi guda a wurin Dadi shine ya amince da su, ya amince da su haɗa auren yaran nasu, sai abin yayi armashi. Kullum akan wannan maganar yake, wanda sai yau ya samu haƙarsa ta cimma ruwa, domin sun samu daidaito da shi da Dadi akan yaran za su zo su ga juna. Idan Allah ya sa sun shirya kansu shikenan, amma kuma auren sai sun kammala karatunsu da suke yanzu nan da shekara 2 cikin ta uku. To shine bayan ya dawo ya zaunar da Momi da Anty Aisha ya musu bayani. To shine Momi ta ce ya bata kwana 2 har ta yi shawara. To a cikin kwana 2n ne ta kira Uncle Ismail, ta ce tana so ya je garin Anka ya binciko mata tushen Alhaji Mansur. Daga nan ya dawo cikin Gusau ya binciko mata rayuwar shi da 'ya'yansa, sannan a wanne mataki suke na rayuwa. Da yake Uncle Ismail ɗin ba na wasa ba ne, take cika mata aiki, wanda Dadi na dawowa kamar yadda ya saba bayan sun gama dinner ta hau yi musu bayani. Kamar yadda muka yi da kai Alhaji, zancen yaran nan na ce sai na yi shawara, to na amince yaran su zo su neme su. Idan sun amince fine, idan kuma ba su amince ba to tabbas babu wanda zai musu dole. Jinjina kai Dadi yayi ya ce to ai ni ma hakan ita ce matsayata, kuma ba za a yi auren ba sai bayan sun kammala karatunsu. Cike da mamaki Hassana ta kalli Dadi ta ce auren waye Dadi? Auren ku ke da 'yar uwarki. Amma Dadi dan Allah yaushe rabon da irin wannan auren? Hannun Momi ta ɗaga mata sannan ta ce ya isa. Ai ya kamata ki jira ki ji kafin ki yi saurin yanke hukunci. Alhaji Mansur Anka na san kun san shi. To akwai yaran shi maza waɗanda su ma twins ne su biyu, shine yake neman alfarma da a haɗa ku aure. Masu kuɗi ne sosai kamar mu, kada ku damu, kuma suna da aikin yin su wanda su ma a waje suke zama da kasuwancin su kamar mijin Aisha. Amma kuma duk da haka babu wanda zai muku dole, za su zo insha Allahu ku ga juna, idan kun shirya shi kenan a yi, idan kuma ba ku shirya ba dole a fasa. Miƙewa Hassana ta yi ta shige ciki kawai ba tare da ta yi wa kowa magana ba, yayin da kuma Husaina ta yi murmushi ta ce ba komai Momi, Allah ya nuna mana. Jinjina kai Momi ta yi ta ce amin. Miƙewa Aisha ta yi tana faɗin to mu dai kaya kai takalmi hannu, ko da bayan mun tafi ne duk abin da aka yanke daga baya za mu ji. Allah ya sanya alkhairi da albarka ya ba su fahimtar juna. Kallanta Momi ta yi ta ce shin wai yaushe ne tafiyar taku? Next week Friday ya ce mini. To yayi, Allah ya kai mu. Hannu Dadi ya miƙa wa Baffa yana faɗin zo na Alhaji na, gobe ya kamata mu fita tare tunda dai za ka gudu ƙasar aro ka bar ni nan a Najeriya. Ciki Aisha ta shige ita da Husaina suka bar Momi na ita da Dadi suna ci gaba da tattaunawa. Husi, yanzu shikenan duk tsawon shekara da na share gashi har zan koma ba zan sanya Sami a idona ba. Da gaske shikenan su Dadi sun bar sa can. Anya wasu Dadi da Momi sun yi tunani mai kyau kuwa? Lokaci ɗaya Husaina ta ji hawaye sun cicciko idanuwanta tana mai girgiza kanta ta ce haka muka baro su yashi a tsakar gida Aunty Aisha. I don't know where they are. Har na mutu ba zan manta irin rabuwar da na yi da su ba. They need help, Aunty Aisha. But haka na baro su ba tare da sanin wata makama. Tsit suka yi a ɗakin lokaci ɗaya tamkar ruwa sun cinye su ganin Hassana ta shigo. Dan wawware idanuwa ta ta kalle su sannan ta ce why are you mute? And dukkan ku you guys look cute worried, what happened? Ajiyar zuciya Husaina ta sauke tana mai lumshe idanunta ta buɗe tana kallon ta ta ce Aunty Aisha is leaving tomorrow and she is afraid kada ki ƙi saurarar wanda su Dadi suka zaɓa miki. Wayar da ta ajiye a saman haɗaɗɗen gadonta Tana mai taɓa baki ta kalli Anta Aisha ta ce, "A gaskiya Anta Aisha, su Momi ba su so gaskiya ba. Yanzu ke da zaki auri ya Ahlan, haɗa ku aka yi? Ba haɗa ku aka yi ba. Shine ya ganki can ya ce yana son ki, babu wanda ya haɗa ku. Kuma wallahi bet me Anta Aisha, da a ce haɗa ku aka yi da ya Ahlan, da yanzu ba kwa zaune lafiya, wataƙila ma da ba ku yi aure ba. Sannan yanzu da ma cewa aka yi ya je ta ƙarƙashin ƙasa ya nemi aure na, wataƙila idan akwai rabo za mu iya shirya kanmu." Murmushi Anta Aisha ta yi ta ce, "Wannan bara gurbin tunani ne Hasi, sam bai kamata ba. A al'amari irin wannan da ake so a ƙulla alheri, ya kamata ki riƙa kyautata zato, ki ba shi dama ku haɗu, ki buɗe zuciyarki, ki daure ki ba shi matsuguni ko da kaɗan ne." To, yayi Anta Aisha, I will try in gani ko zan iya. Miƙewa Anta Aisha ta yi ta shige wurin wanka ta bar su nan kowacce riƙe da waya a hannunta suna danne-danne. A hankali rayuwa ta ci gaba da tafiyar mini a gidan Hajiya Batula Attahiru Aram. Tun da wuri nake isowa na yi aikina na kammala, sannan mu dawo ɗakin mu zaman kashe wando. Su yi ta fira suna dariya, wanda babu abin da yake ɗaga su sai idan an kira su da sunan wani uzuri. Gida ne mai cikakken 'yanci da walwalar duk wata halitta da ke rayuwa a gidan. Idan na ga irin abin da su Munira suke yi a gidan, ina shan mamaki, domin duk yanda nake gani 'yancin gidan Anti Labiba, to wannan gidan ya fi shi 'yanci nesa ba kusa ba. Sai dai kuma abin da na lura da shi shine suna da matuƙar tarbiyya da kiyayewa, domin wurin maza daban, wurin mata daban, babu wanda yake zuwa wurin wani idan ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Duk bayan kwana 2 kwana 3 Haula takan je kasuwar Tudun Wada ita da direba ta amso duk wasu kayan buƙata na cefanen gidan. Ita ma Munira duk wani aikin da za a yi wurare da dama ita ake aika, amma kuma babu wanda yake fita ba tare da direba ba. Wani lokacin mu tafi tare da su, wani lokacin kuma su tafi abinsu. Su Munira duk da cewa su ma ɗin ba sa'annina ba ne, amma ba su damu da ƙaranta ta ba, domin sun fi sakin jiki da ni fiye da Anty Hajjo. Farkon zuwa na gidan ina ganin cewa ai ba wani dogon aiki suke ba. Sai da na shigo sati na uku a gidan sannan na fara ganin ayyuka tamkar za su yi ajalinsu. Musamman dafe-dafen abinci da kuma saukar baƙi, kamar ana wani biki kullum haka gidan yake. A nan na gaskata zancen Anty Labiba da ta ce gidansu gidan mutane ne. Ko 'yan uwansu kawai da suke yawan zuwa sun ishe ka ciwon kai. Anty Ziza kuwa duk yanda suka so na sake da ita na kasa, kamar yadda ita ma kullum abubuwan ta kaina ƙara tsananta suke a duk lokacin da za mu yi ido biyu, wanda ban san dalili ba. Yau ma ina cikin goge-goge a falo kamar yadda na saba, sai na ji an zo da gudu an rungume ni gam, wanda ba shiri na jiyo muka haɗa ido da Adil. Tamkar wata sauna haka na rungume shi gam a jikina yayin da idanuwana suka cika da ruwan hawaye. "I miss you, Aunty Binafa." Janyewa na ina mai kallon fuskarsa na ce, "Ni ma na yi kewar ku Adil, ina Hanan?" Hanan tana can ɗakin Anty Hairiya tana kuka. Subhanallahi, me ya same ta? Dariya ya fara a hankali ya ce, "Ni na yi mata ƙarya na ce mata Anty Hairi ta dawo, shine ta je ɗakin wai neman ta take. Da bata ganta ba shine take kuka. Zo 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 mu je ki ganta, Anty Binafa." Hannuna ya ja muka fito daga falon muka ratsa wata hanya duk cikin rafin ɗin muka shige cikin wani katafaren kyakkyawan ɗaki mai ɗauke da kayayyakin burgewa. Ga manyan teddy bears nan jejjere, frames ma ga su nan da na real hoto da na zane, gwanin burgewa. Sautin muryarsa ita ta dawo da ni daga duniyar kalle-kallen da na lula. Ya ce, "Kin ganta ko Anty Binafa? Ji bakinta na kuka." Da gudu ne kanta tare da janyo ta jikina na ce, "Ke, yi shiru mai Hanan, ƙyale shi, sai na yi mishi duka. Buɗe idon ki ki gani, ga Anty Binafa." Shiru ta lokaci ɗaya tana mai haɗiye kukanta tare da waro idanunta ta kalle ni da kyau. Sannan daga baya, bayan ta fahimci ni ce, sai ta wani ƙanƙame ni tana dariya. Ni ma cike da farin cikin ganin su na rungume ta na ɗan lokaci, sannan daga ƙarshe na miƙe da nufin jan hannunta, amma sai ta maƙale kafaɗa cike da shagwaɓa ta ce, "Ni ki goya ni." Dariya ne na ce, "Yanzu kuwa." Hijabi na na cire na goya ta tsaf, abin da ba za ta samu ba kenan a wurin Hajjo, sai dai ni da ta raina.
Idan tana jin sangartar ta. Falo muka dawo. Na ci gaba da aiki na, Adil na aikinsa na ciwon surutu, wanda duk labarin akan abin da ya wuce ne na makarantarsa, Islamiyya da boko. Yayin da Hanan ta wani lafiya kamar mai bacci. "To ina Anty Hajjo?" Na tambaye shi ina mai ci gaba da abin da nake. "Anty Hajjo tana nan yanzu, da ƙanwar da take zuwa suna yin aiki tare." Ke, me haka? Cike da jin mummunar faɗuwar gaba na jiyo domin in ga wane ne, sannan da wa yake magana. Sai gashi cikin rashin sa'a muka yi ido biyu da shi yana tsaye yana kallo na. Cikin rashin sanin abin da na yi, kawai na yi shiru tare da kawar da kaina gefe na ce, "Ina kwana? Ba ta da lafiya ne da zaki wani ɗora ta a baya haka?" Sai yanzu na fahimci zancensa. Ai kuwa within second na dire ta a ƙasa ina faɗin, "Lafiya ƙalau take." "Yanzu yarinya kamar wannan kike ɗorawa a baya salon kawai ki koya mata rayuwar lalaci?" "Uncle Imran, ita ce fa ta ce na goya ta. Ita ce fa ta ce ta goya ta," cewar Adil yana mai nufar inda take tsaye tare da Hanan ɗin. Wuri ya samu ya zauna ba tare da ya amsa ba, saman jikin Hanan ta haye yayin da Adil ya zauna gefensa tare da riƙo hannunsa ya ce, "Uncle Imran, wannan ita ce fa Anty Binafa wadda ranar ko da ka zo gidanmu har ta riga ta tafi." "Ok. Kuma ta iya karatu, ita take taimaka mini idan an bani homework." Da ido Uncle Imran ɗin ya bi shi, sannan daga ƙarshe ce, "Adil, tashi, sa Anty Dija sun kira suna so su yi magana da kai." Duk da cewa bana kallon su, murmushi ne ya subuce min domin na san ya gaji da halin Adil, wanda ni a karan kaina duk na tuno da shi sai na ji ina jin kewarsa. Ji ne ba zan iya ci gaba da aikin da nake ba domin zamansa a falon ba ƙaramin takura ni yayi ba. Duk da cewa ban san zaman da yake ba, gashi ta ma Munira kamar wani haɗin baki. Daga zuwa kunna turare ɗakin Hajiya shikenan bata dawo ba. Har na kusa kai ƙofa na sake jin maganarsa a masarrafar sauraro na da cewa, "Ke." Jiyowa ne zuciyata na wani irin pumping, a ɗan tsorace na ce, "Na'am." "Kawo min lemo." Jiyawa ne na fita na shige babban kicin ɗin inda freezer take. Tsoro ne ya kama ni domin ban taɓa zuwa inda take ba da suna amfani. Hakan ya sa na wuce cikin store inda kwalayen lemuka suke, na zaro ƙwaya ɗaya na fito na zo na tsaya a gefensa na ce masa, "Gashi." A hankali ya ɗago kansa daga kallon wayar da yake ya kalle ni. Sai dai kuma lokaci ɗaya fuskarsa ta yi wani irin sauyawa tare da nuna zallar ɓacin rai ya ce, "Me haka? A gidanku haka aka kawo miki, haka aka koya miki yadda ake ba da lemo? In fact, a ina kika ɗauko shi?" Kallon lemon na ƙara yi da kyau sannan na kalle shi na ce, "Daga store." Lumshe idanunsa ya sannan ya buɗe cike da rigima ya daka min wata uwar tsawar da sai da na ja baya ba shiri na ci da cewa, "Get out from here." Jikina na rawa na ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Leave my side, stupid girl kawai." Fitowa na yi da gudu riƙe kuma da lemo a hannuna. Na yi wurin da su Munira suke, wanda hankali tashi kowa ya shiga tambaya ta lafiya. Har Munira na faɗin, "Anty Ziza ce Binafa?" Da sauri na girgiza kaina ina share hawayena da tafin hannuna na ce, "Wannan mijin nata ne ya ce in kawo masa lemo, shine na je na ɗauko kuma sai ya fara min ihu." Kafin na iya da rufe baki har Haula ta karɓe lemon da yake hannuna ta taɓa shi, tuni ta wani zare ido tana faɗin, "Na shiga uku, wannan ai ba na fridge ba ne, ina kika ɗauko?" Ina mai tsatsare ta da ido na ce, "A store ne." "To a can kika baro masa abin da kika ɗaura lemon a kai?" Girgiza kaina ne na ce, "A'a, haka na kai masa." Dariya suka fashe da ita wanda har sai da na ji na tsargu na ce, "Me abin dariya a nan?" Tsahirtawa Munira ta yi domin bana amsa ta ce, "Wai ya Imran ɗin zaki kai wa abu a hannu? To bari in faɗa miki, ko Anty Ziza ta kai mishi abu haka a hannu, ƙarshe kenan, wallahi ba zai karɓa ba. Kuma ki ma gode Allah bai faffallo miki mari ba. Imagine, lemo a store ba a fridge ba. Mutumin da ko sanyin me za a yi sai ya sha abu mai sanyi." "Ai ban iya buɗe fridge ɗin ba." "To amma ai akwai wani ta hanyar fitowa, sannan akwai shi a ɗayan falon." Hannuna Haula ta ja muka koma kicin ɗin ta nuna min yadda zan buɗe fridge ɗin, ta ɗauko wasu kalolin drinks sun kai uku, sannan ta ɗauko wani silver tray mai kyawun gaske ta ɗora a kai. Ta ɗauko glass cup guda biyu ta ɗora ta ajiye a gefe, sannan ta sake haɗa wasu lemuka akan wani babban tray daban da cups. Ta kalle ni ta ce, "A duk lokacin da aka ce ki kawo lemo ko ruwa, to haka zaki, kuma sai ki kwatanta da yawan mutanen don kada ya yi yawa ko kuma ya yi kaɗan."
Ni zan kai wannan a falon baƙi, ke kuma ki ɗauka ki kai masa wannan. Ban san lokacin da hawaye suka cicciko idanuna ba, cike da shakku na ce, "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya kai masa ba." Cikin nuna alamun mamaki ta ce, "Saboda me to?" Ya Imran ba shi da matsala Binafa, ke ce kika ɓata masa rai, ki daina jin tsoron mutane, idan ba haka ba duk wanda ya kwaso shararsa wallahi a kanki zai zube ta, musamman yaran dangin su nan masu zuwa, wallahi ba su da kunya. A gidan nan ana daraja mu, amma su idan suka zo wulaƙanci kala-kala. Kwana biyu don Hajiya ta yi tafiya ne suka daina zuwa, amma yanzu tunda ta dawo za ki riƙa ganin su ko da yaushe. To idan baki ƙwarara kanki ba, haka kowa zai raina ki, wanda kullum kwanan duniya kika zo sai kin yi kuka. Ki daina kuka, ko abu kika yi ba daidai ba ki ce kawai mutum ya yi haƙuri, amma ki daina kuka. Ɗauki ki kai masa please. Idan ya sake miki faɗa ki ce ya yi haƙuri. A hankali na ɗauko na dawo falon, na shigo ɗauke da wata sallamar a bakina. Wata irin sassanyar ajiyar zuciya na sauke ganin shi tare da Anti Labiba suna zaune. Sai da na dire tren a gabansa sannan na kalli Anti Labiba na ce, "Anti, sannu da zuwa." Murmushi ta yi tana mai jinjina kai ta ce mini, "Yau Binafa, sannu, ya kike? Ina fata ba wata damuwa ko?" Jinjina kaina na yi ina mai ƙara yin ƙasa da idanuna kawai ba tare da na yi magana ba. "Kin yi shiru baki ce komai ba, kuma na ga idonki ya yi kamar kin yi kuka. Me ya faru?" Lemon ya ɗauka ya tsaya ya kalle ni sannan ya komar da kallonsa ga Anti Labiba hankalinsa kwance ce, "Na yi mamaki da kika ce wannan matar tawa ta yi zama gidanki amma kuma bata iya ba da lemo ba. Ka yi haƙuri." Na faɗa ina mai ƙara sadda kaina ƙasa sosai. Muryar Anti Labiba na ji ta kira sunana. Ɗagowa ne na kalle ta ba tare da na ce komai ba ta ce min, "Tashi ki je abinki, kin ji ko?" Tashi ne na wuce ɗakin mu direct na kwanta a kan katifa ni kaɗai ina kuka har barci ya ɗauke ni ban sani ba. Labiba ko kallon Imran ta yi wanda ke shan lemon sa hankali kwance ta ce, "Imran, please, idan ma kana takura yarinyar nan ne, don Allah ka daina. Ko ranar da ka ce na kawo maka matar aure, I take that as a joke kamar yadda ka saba wani lokacin, but repeating ɗinsa da kai yanzu na sake kiranta matarka, I don't like it. Hakan kuskure ne." Ajiye aikin da yake a wayarsa ya watsa idanunsa a kanta ba tare da ya ce komai ba. Ita kuma ganin yadda yake mata wani kallo mai nuni da yana buƙatar ƙarin haske ya sa ta jinjina masa kanta ta ce, "Yeah, I'm serious Imran. Idan kana faɗin haka duk da cewa wasa kake, Ziza don't be happy. And za ka sa ita yarinyar ta riƙa takura tana shigewa gashi a duk lokacin da ta ganka. And bana so hakan ta faru. I want her to feel at home kamar yadda su Munira suke." "Okay." Kalmar da ya furta kenan tare da kau da idanunsa ya ɗauki wayar sai ya ci gaba da abin da yake. "When are you people leaving?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "I think in the next 2 weeks haka because sai na je Kwara State na dawo wurin wani aiki." "Okay, Allah ya tsare ya bada sa'a. Nadi ta matsa akan za ta zo, na ce ta bar shi har mu dawo, ta ce a'a, please talk to her ko don karatun su Dija. Mun yi magana a ɗazu, na ce mata ko ni ba zan tafi ba, saboda haka ta bari sai idan Allah ya sauke ta." Miƙewa dai tana faɗin, "Bari na tashi mu tafi, yau ka san ƙurarren lokaci ne kuma ina so mu je gidan hajiyar su babansu. Yau kacokam na kashe musu school." Sai yanzu ya ɗago ya kalle ta ya ce, "To akan me?" "Sun matsa suna so su ga Binafa an kan a can gidan su babansu kuma ana kawo lefen Laila." Murmushi ya ce, "Lailar da kuka hana a bani ita ko? Saboda kun ga bani da kuɗi." Dariya ta fashe da ita ta ce, "Antinka Hajiya Marwanatu dai ta san yadda ta yi har ta hana a baka ita, ni babu ruwana. Kuma ma ai muddin kaga ana so a yi aure ya zo bai faru ba, to Allah ya riga ya rubuta tun can, babu zanen ƙaddarar aure a tsakanin su mutum biyu ɗin. To Allah ya sa alheri, zuwa dare dai idan kin dawo zan shigo domin gobe zan wuce." "Ok, sai ka zo." Tagwaye masu kama da juna tamkar an tsaga kara waɗanda ake kira da identical twins or suna fitowa ne daga ƙwai ɗaya na ƙwayar halittar mahaifiya, single ovum, da kuma ƙwai ɗaya na ƙwayar halittar mahaifi, single sperm. Bayan an samu ciki a lokacin haɗin halittar ɗan adam, idan waɗannan eggs ɗin guda biyu suka haɗu da juna, Maimakon samun ɗa ɗaya da ake yi, walau ɗa namiji ko ɗiya mace, kamar yadda aka saba, sai a samu yara biyu, yara gida biyu maimakon gida ɗaya a farkon ciki, sai su zamo yara guda biyu wanda komai nasu zai kasance iri ɗaya saboda sun fito daga ƙwayar halitta guda ɗaya. Shi yasa suke da DNA ɗaya, genetic material ɗaya, hatta placenta ma ɗaya uwa. Hakan yasa suke matuƙar kama sosai, tamkar an tsaga kara ko kuma kamar ka samu lemo ne na fata ko kuma kankana ka raba gida biyu, komai zai kasance iri ɗaya. Shi yasa ake shan wahala wurin bambanta su idan ba shaƙiƙansu ba. Sannan su identical twins yana da matuƙar wahala a samu jinsi biyu a ciki. Misali, ba sa zuwa a namiji da mace 100% ɗinsu, ko dai su zo a maza guda biyu ko kuma su zo a mata guda biyu masu matuƙar kama da juna. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.